Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Asila. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Asila kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya Aisha ta juya ta karɓi Asila da ke rungume a hannun Inna Firera, tana yaba kyawun yarinyar da kuma wayanta. A nan falon suka zube suna tafira, Amal ce ta shigo hannunta riƙe da Siyama, ya da ƙanwane, Amal mai shekara 20 sai kuma Kausar mai shekara 15. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Muna yi muku albishir ɗin sabon shirinmu mai suna Kaiwaye, wanda za mu fara haskawa a wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Kafin mu fara karanta wannan labari, ga kaɗan daga cikin wannan shiri. Kaiwaye shiri ne da yake ɗauke da abin al'ajabi da kuma abin mamaki kamar haka.
Nace ina Fa'iza!
Kin gani ma ina gonan nan, amma hankali na duk yana wajen ki, Fa'iza.
Daushe ya kasa hajarsa a cikin wannan shiri.
A'a.
Kai waye?
A gari kaman wannan, a ce an samu tsaleliyar mace kaman wannan, na yi mamaki.
Mujahid, ruwa Mujahid.
Mu dai kawai sadaukarwa muka ne.
A dai 'yata ba, Alhaji.
Ni kuma na baka zaɓi, wani lokaci sai ce ka ban da.
Kai waye wani shiri ne da yake ɗauke da labarin soyayya mai ƙayatarwa. Kai waye wani sabon salo daga kamfanin Algaita Media. Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri.
Fa'iza ki.
Fa'iza, Fa'iza zan.
Fa'iza le.
Zan zan.
Alam yawa.
Sai ka bi ta da kallo.
Wannan baiwar Allah ta tafi da ni wallahi.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa kama ko mu canja wa iyalinsu. Mutumin da muka baiwa dukiya ya ƙi mana sadaukarwa, to kaga wannan dole ne za mu canja masa kama ko mu canja wa iyalinsa.
Yawwa, to kaga iya ciki kenan.
Ko mutumin da ke cikin tafiyarmu ya nemi aure a gurin shi ya hana shi, shi ma za mu canja masa halittar 'ya'yansa. Kai waye? Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai suna Kai Waye. Cikin girmamawa Amal ta tsugunna tana gayar da Hajiya Khalisat. Kausar kuwa sai famar washe musu baki take tana ta yi musu dariya da yake ba ta da lafiya. Kana ganin ta ka san ba ita kaɗai ba ce. Murmushi Hajiya Khalisat ta yi ta ce, Amal da Kausar ne suka girma haka? Masha Allah. Amal, ya makaranta? Fine, ta amsa mata. Anti, ina baby Asela? Miƙo mata ita Hajiya Aisha ta yi. Tana faɗin, yarinya ga ta nan ta fi mamanta da babanta kyau. Karɓar ta Amal ta yi ta riƙe ta cikin ban sha'awa. Take kallon yarinyar gwanin burgewa. Kausar da ke gefe tsuke fuska ta yi ta mau ta zirawa Asela idanu tana kallonta. Cikin shan mata ta miƙo hannunta ta shaƙe wuyan yarinyar. Cikin matsanancin shaƙa ta ƙara shaƙe wuyan Asela ta mau tana faɗin, garsan kusmin sai bisiniyat fargabshiya. A nan take wani irin baƙin jini ya fara fitowa daga cikin kunnuwan Asela da kuma cikin hancinta. Kukan kura Hajiya Asiya ta yi tare da fisge Kausar, tana kife ta da wani irin zazzafan mari. A wannan lokacin tuni jikin Asela ya rikide ya zuwa koreshar. Kausar kuwa ƙoƙarin fisge hannunta take sanyi tana faɗin, ki ƙyale ni, ba ‘'yarsu bace, ruhin mu ce. Janye ta Hajiya Aisha ta yi zuwa sama. Jikin Alhaji Kabir har wata irin karkarwa yake yi saboda tsoro da tashin hankali ganin abin da Kausar take ƙoƙarin aikatawa akan Asela. Da sauri ya sanya hannu ya karɓe ta. Zuciyarsa na wani irin lugude saboda tsabar ɓacin rai. Hajiya Khalisat kuwa mutuwar zauna ta yi domin ta riga ta gama sadakarwa, shikenan Asela ta tafi.
Wannan dalilin ne ma ya sanya ta ta kasa kataɓus. Ko motsi ta kasa yi. Alhaji Habib ne ya kalli abokin nasa cikin rashin jin daɗi ya ce, "Abokina, ka yi haƙuri da abin da ya faru." Katse shi Alhaji Kabir ya yi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce masa, "Kar me haka da kai abokina, kamar ban san matsalar ciwon Kausar ba, yanzu bari mu wuce asibiti a duba ta." Jim kaɗan Alhaji Habib ya yi tare da nuna jimami kamar dai bai ji daɗin abin da Alhaji Kabir ɗin ya faɗa ba. Zuwa can wani ɗan lokaci sai ya ce masa, "Ni sai nake ganin ciwon Asela kamar yana yi min yanayi da ciwon Kausar. Akwai Dr. Aryan da yake zuwa yana duba ta har gida, ko shi zan kirawo ya zo ya duba ta domin ba mu da nisa da shi." Alhaji Kabir ba haka ya so ba, amma don kada abokin nasa ya ga bai yi masa kara ba, wannan dalilin ne ya sanya shi amincewa. Ita kuwa Inna Furera tana gefe sai famar zara idanu take yi, ta yi fiki-fiki da ita, tsoro duk ya bi ya kama ta, musamman ma yadda ta ga Kausar na zaro idanu, tana ta surutai kala daban-daban, sai abin ya mata kama da yanayin aljanu. Ita kuwa Inna Furera a duniya babu abin da take jin tsoro sama da aljanu ko kuma mai cutar kamuwa da aljanun. Can gefe guda ta takure a jikin kujera tana ta famar zara idanu, sai famar duba gefe da gefenta take yi. Mazurai kawai Inna Furera take yi tana ta famar bin gefe da gefenta da kallo. Ƙarar abu kaɗan kawai Inna Furera za ta ji ya sa ta ta zabura ta ruga a guje. Da kiran likitan da kuma zuwansa duka ba a wuce minti 10 ba. Shigowa ya cikin falon bayan sa goye da jaka kamar yadda yake yi wa Kausar haka yi wa Asela. Domin kuwa ita ma Aselan cewa ya a kai ta ɗakin Kausar har rige-rigen buɗe ƙofa suke yi. Kwantar da ita daɗin nata ya yi a kan gado ya koma can gefe yana kallon likitan da ke falo. Yana jiran fitowarsu, juyawa ya yi can ɓangaren Inna Furera, suna haɗa idanu da ita ya ji idanunsa na yi masa wani irin zugi da raɗaɗi. Take wani baƙin jini ya ɗigo daga cikin idanun nasa, a fakaice ya sanya ƙyalle ya share wannan jini. Aikuwa ƙara watsa mata wani mugun kallo ya yi, aikuwa take cikinta ya wata irin kartawa. Abin da ta gani a cikin idanunsa shi ya fi komai ɗaga mata hankali. Zuciyarta na wani irin lugude ta fara karanta addu'o'i tare da karanta Ayatul Kursiyu da Li'ilafi da haɗowa da karanta Inna Anzalnahu. Jikinta banda ɓari babu abin da yake yi. Yanayin da mutanen falon suke ciki ya sanya babu wanda ya fahimci halin da Inna Furera take ciki. Da sauri ya sa kai zuwa cikin ɗakin. Alhaji Kabir wanda yake cikin ɗakin yana ta famar kai kawo ya ji shigowar likitan. Kallo ɗaya yi wa Alhaji Kabir tare da bashi umarni ya fice daga cikin ɗakin. Ba dan ran Alhaji Kabir ya so ba ya fita daga cikin ɗakin yana yi yana waigen Asela. Asela wadda take kwance a wannan lokaci ko numfashi ba ta yi. Alhaji Kabir na fita daga cikin ɗakin Dr. Arjun ya wata iriyar girgiza, nan take siffarsa ta canja ya zuwa ƙwarangwal mai mummunar halitta. Wani irin baƙin ruwa ne mai yauƙi gangaro daga cikin bakinsa yana ƙoƙarin ɗiga a ƙasa. Da sauri Dr. Arjun ya matsa gurin da Asela take ya buɗe ƙwayar idanunta, wannan ruwa mai yauƙi da kauri ya ɗiga a cikin ƙwayar idanun nata. Jikin Asela ne ya hau wata iriyar karkarwa, nan take fatar jikinta ta hau daddarewa. Ta jima a haka kafin ta koma daidai yadda take kamar da. A hankali a hankali yarinyar ta fara buɗe idanunta. Sannan a hankali ta buɗe idanun nata baki ɗaya tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Suna haɗa idanu da wannan ƙwarangwal ɗin sai ta fara yi masa dariya. Zankwala zankwalan hannunsa ya sanya ya ɗauko Asela tare da rungume ta a jikinsa. Bayan ya rungume ta a jikinsa ya kafe ta da idanu yana kallonta, sannan ya fara magana cikin hautsanannen yarensa. Marginsa Fisasik Linsaku, Yau Kalbitins Gursun, Ulsat Kimbar Madaraskin, Zararaskin Mulbastu. Haka dai ya ci gaba da yi mata magana cikin wannan harɗaɗɗen yare nasa. Abin da yake faɗa shine daga yau, na hane ki da kuma bayyana komai ga waɗancan mutanen, domin kuwa idan har kin ci gaba da yin haka, to haƙiƙa za su kai mu inda za a bayyana musu ko mu su waye. Daga nan kuma za a yaƙe mu da ƙarfin tsiya, za a nemi a yaƙe mu ƙarfi da yaji, banda kashin jini ko kuma hawayen jini. Amma daga yau na baki umarni, kowane ne ya yi miki abu to ki ɗauki fansa.
Na baki umarnin ki ɗauki fansa akan kowane ne shi. A wancan karan an yi nasara a kanmu, amma a wannan karan mu ke da nasara. Ina mai tabbatar miki cewa a wannan karan mu ne da nasara, nasara ta mu ci kafin ɗaukan fansa. Sannu a hankali lokacinmu na nan tafe. Babban kuskurensu shine ƙara haifar ku da suka yi, amma awa da kwanakinsu na dab da ƙarewa. Banda murmushi babu abin da Asela take yi. Yana gama maganar Asela ta tsuke fuskarta, nan da nan sai ga hawayen jini ya fara fita daga cikin idanunta. Motsa baki Asela ta fara yi kamar dai mai magana, tana yi tana wutsul-wutsul da hannayenta da ƙafafuwa. Wage bakinsa ƙwarangwal ɗin da ya yi kamar mai dariya, ya ce, "Kin sadmin farkaf kaladinsa, munafinga, jalkinsa, walbartikas." Ya ɗau lokaci yana yi ma Asela wannan harɗaɗɗen yare. Abin da yake cewa shine ba za ki iya daina ko guda ɗaya ba, ai kuwa ba zai yiwu ba, sai dai ki ɗau ɗaya ki bar ɗaya. Wanne ne za ki daina, wanne ne ba za ki iya dainawa ba? Hawayen jinin da take yi ne ya tsagaita, ta kafe shi da idanu tana kallonsa tare da ci gaba da ƙyaƙƙyafta idanunta. Kwantar da ita ya kai hannu yana share mata wannan hawayen jinin da farin ƙyallen da ya share idanunsa a lokacin da suka haɗa idanu da Inna Furera. Yana gama goge mata idanun nata, ya matse mata guntun jinin da ke jikin ƙyallen a cikin bakinta. Yana gamawa ya ce, "Madari mafiri magari marasar." Wannan karan ma dai doguwar magana suka yi, abin da yake faɗa mata shine, na yarda da hawayen jini, amma dai ban da ragayya ko akan waye, kuma ko da iyayenki ne. Yana gama faɗa ya wata uwar girgiza, nan take koma siffarsa ta da, ya ajiye Asela yana yi mata bye bye. Asela tana ganin ya bi ta ƙofa ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Alhaji Kabir yana jin haka ya zabira zai shiga ɗakin. Alhaji Habib ya dakatar da shi da faɗin ba a shiga ɗakin Dr. Aryan idan yana aiki. Ƙa'idarsa ma ba a shiga ɗakin sai ya fito daga cikin ɗakin bayan ya gama aikinsa da kimanin minti 5. Bayan ya fita to sannan shine za ka iya zuwa ka shiga ɗakin. Jiki babu ƙwari Alhaji Kabir ya koma ya zauna, amma a cikin zuciyarsa zumuɗin ganin ‘yarsa yake yi, musamman ma yadda yake jin kukanta ya karaɗe dodon kunnensa. Dr. Aryan yana fitowa daga ɗakin bayani ya fara yi musu kamar haka. Matsalar ciwon Asela yana shige da irin ciwon Kausar, sai dai yana da ɗan bambanci kaɗan. Kausar ba ta kukan jini, Asela tana kukan jini. Kausar kuma tana da matsalar ƙwaƙwalwa, Asela kuma ba ta da matsalar ƙwaƙwalwa. Yayin da Asela koda ta tashi za ta tashi ras da ita. Idan ta girma za ta tashi ba ta da matsalar ƙwaƙwalwa irin na Kausar. Kausar ba komai take ci ba na daga abinciccika, ita kuwa Asela za ta iya tashi tana cin komai. Za ta iya cin komai in dai ta so, ko da kuwa mutane ba sa ci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata saboda yanayin dare. Da haka nake yi mana fatan mu kwana lafiya, ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa a kan tashar mu ta Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.